Ali don mai sai ta bi su a fadar saura.
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu juya ga malam dan ya ci gaba da wannan bahasi da ya ɗauko mana. To Allah shiga bata malam, kuna mana bayani a lokacin da wato Imam Ali alaihi salam yake magana akan abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci.
To Imam Ali salamullahi alaihi yana ƙoƙarin kashe wuta ta gida ɗin da kuma ya duba yanayi ɗin da yake ciki, sai ya kirawo ita Fidda, baiwa ta Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda yake da mutanenmu ba su san cewa bayi ba ko. To bayi su ne wanda da a can ake siyan su, ake abin nan ɗinsu.
A yanzu mutanenmu In dai ba 'yan zamani yanzu ba, amma wanda aka abun nan in aka ce bawa, sun san ma'anar bawa.
Akwai su? To ai ka san abun tsoron da kake wani sa'in kana duba. Mutanen mu yanzu ce ai akwai bawa da shauransu.
Ko a ce bayi.
To a haka Imam Ali salamullahi alaihi ya yi ta ƙoƙari ya a kashe wannan wuta din, ga ko mutane suna ta iyo. To haka nan aka kashe wuta din. A lokacin Saida salamullahi alaiha tana ta kuka, gashi an zubar mata da ciki, wannan dukan da wannan shi wannan kumfus ɗin ya yi mata. To lokacin da yadda aka yi wa wannan ta kasance a cikin wannan hali din, sai ya zamanto dama mai hadafinsu shine su fitar da Imam Ali daga gidan ya je ya yi musu bai'a.
Daga wannan gida.
To da suka zo, Imam Ali alaihi salatu wasalam sun fitar da shi daga gida din, alhalin mukurahan masahuban, suna jansa haka suka fidda shi daga gidan. To amma bai'a yayi bai'a, wannan wasu malaman suka tafi suka ce a ya zo yayi sulhu ne, kamar yadda Bukhari ya kawo ce yayi sulhu, kamar yadda hatta Ibn Jarir Tabari a tarihi suka ce sulhu yayi lokacin da Sayyida salamullahi alaiha ta yi wafati, sai zamanto yayi sulhu, sai zo ya bai'a. Amma abin da ya inganta, bai bai'a ba har ya koma zuwa ga Allah, kamar yadda Sayyida salamullahi alaiha ba ta yi bai'a ba, kai ba ta ma yi magana ba wanda zai bai, ta yanke alaka ne da shugabannin lokaci din, cewar magana ma ta daina musu, magana ma ta daina musu. To haka nan to suka cire Imam Ali salamullahi alaihi daga cikin gida din. Wa yaquduhu akarun, alhalin wasu suna jansa, kamar yadda ka san ana jan raƙumi ko wani abu. Me isa jijjarin ta kai Imam Ali alaihi salatu wasalam bai miƙe ba, yanda shi ne yaƙi Uhudu, shi ya yaƙi Badar da Handak Da Khaibar.
da Khaibar.
Amma kaga yau gashi wasu mutane hafana na mutane sun zo sun ja shi, shi ko bai magana ba. Me isa? Ka san dalili? Shine manzon Allah ya ce ya haƙuri.
Wato ya yi amfani da wasiyar da manzo ya bashi.
Ya yi amfani da wasiyar manzon Allah ne.
Na'am, sallallahu.
Saboda haka sai ya zuba ido. Kuma sannan shi maslahar musulunci ce ta faɗa dama su sun zo su kawo mutane wani shari'a din, sai zaman to ya jan yayi shiru. Aka shine wa yaquduhu akharun, wasu suna jansa, suna jaye da shi. Ice kama yuqadu jamal, kama yuqadu jamalu al makhshush, wato kamar yadda ake jan raƙumi wanda yake irin raƙuman nan da suke da taurin kai haka, masu kushuna.
Raƙumi kenan.
To haka aka riƙa jan Imam Ali alayhi salatu wassalam. Kuma abun mamaki, ice wamtalat shawari'ul Madina minar rijali, mutane kuma suka cika kan titi suna ta kallon Imam Ali alayhi salam. Mutanen Madina sun gashi nan an jawo shi, ya ƙi bai'a. Ita kuma Sayyida salamullahi alaiha tana cikin wannan yanayi din. Aka gaya mata, aka ba ta labarin an fitar da mijinta ga halin da ake ciki. Ta shiga cikin Madina tana cewa, ya ku mutanen Madina, ga halin da kuka kasance a da, Allah ya taimake ku da babana, Allah ya fitar da ku daga cikin duhu da babana, a yanzu haka za ku ƙyale mu? Tana bin dandali dandali na mutanen Madina. Haka ta dinga yi, kai ta ga abin da ba zai yi ba, sai ta dawo cikin abin nan, sai ta dawo cikin fage, cikin masallacin da aka kai Imam Ali salamullahi alaihi. Da ta dawo cikin masallacin, sai ta yi magana, aka ce ba za a bata ta shiga ba, tare da wannan halin na rashin lafiya, na duka da shauransu, ga jini yana zuba a jikinta. Sai ta juya ta ce bara ta je ta kai ta tafi kabarin Babanta.
Babanta.
Ta je ta kai ƙara.
Na'am.
Tunda ba ta rasa wanda zai cece ta a cikin Madina yanzu.
Wato mutane sun ƙyale ta.
Mutane sun ƙyale ta. Yanzu idan ka ce Fatimatu Zahra, ita da manzon Allah ba bambanci, tsokar jikinsa ce. Ita ce shi ita fa ita ya bari fa. Jama'a, mu kalli wannan abu, mu kalli yadda lamarin yake.
Haka ne.
Mu kalli yau yadda mutanenmu, za ka ga mutanenmu alhamdulillah suna da san manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma suna da son Sayyida salamullahi alaihi, amma wa'annan haƙiƙa din ta ɓoye musu.
Kwarai, lallai mutane ba su da masaniya abubuwan Da suka faru wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
akan wannan abin da ya faru. Lalle wannan abin haƙiƙa ce wacce ta faru. Malam, lokacin da aka kawo Imam Ali a cikin masallaci, aka ce sai ya bai'a. Yace thumma aqbala alaihim Aliyu alaihi salatu wassalam, sai Imam Ali alaihi salatu wassalam ya fuskance su. Faqala, yace ya ma'asharal muslimin, ya ku taron waɗannan musulmi, wal muhajirin wal ansar, ya ku taron waɗannan musulmi da ko muhajirin, wato mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wal ansar, da ko mutanen da suke cikin Madina.
Mutanen Madina kenan, na'am.
Ya ce musu, ina haɗa ku da Allah, ba ku ji faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙoliyo magadir da yake faɗa ranar Gadir kaza wa kaza a kaina ba? Wato ikirga kawo wa fi gazwati Tabuka kaza wa kaza, a cikin yaƙin Tabuka ya ce kaza da kaza a kaina. Imam Ali bai bar wani abu na falalansa ba face sai da i bayani.
Na'am. Wato duk wa'annan da maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a kansa duk sai da ya bayyana musu.
Duk sai da ya bayyana musu.
Na'am.
Duk wata falala tashi wacce take sai da ya bayyana, wacce manzon Allah ya faɗe ta.
Na'am.
Qala hu fihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alaniyatan li amma illa dhakkarahum iyahu, face sai da ime itinatar da su wannan falalar tashi.
Na'am.
Ni ne fa manzon Allah ya ce Aliyu minni bi manzalata Haruna bin Musa. Aliyu, girman matsayin Annabi Haruna da yake a gurin Annabi Musa, haka matsayin Aliyu yake a gurina.
Na'am.
Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi a bayana.
Na'am.
Ali, manzon Allah ya ce Aliyu, duk da yawa na falalolin Imam ya dinga gaya musu.
Na'am, duk wa'annan. Na'am.
Ya dinga gaya musu. Amma mutanen nan suka ga mutanen nan ƙarshe dai sai kowa ya ce mun ji wannan, amma mun riga da mun yi bai'a ne, da ba dan mun yi bai'a ba to za mu yi maka. Sai ce to shikenan, ni ku ƙyale ni, ba zan yi bai'a ba. Sai wani daga cikin gurin yake cewa to in ko baka yi bai'a ba sai mun kashe ka. Ya waiwaya yake cewa kai zaka kashe ni? Imam Ali alaihi salatu wasallam yace kai zaka kashe ni? Yace to ba dan faɗin manzon Allah ba, tunda kuma manzon Allah nasihar da ya to da na nuna maka, da na nuna maka cewar wannan magana a gaban baka isa ka faɗe ta a gabana ba. Wato da na nuna maka ƙarshen ka.
Na'am.
Ba dan umarnin Wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya bi wasiyar.
Wato banda dai wasiyar da manzon Allah ya masa. Na'am, wato ya bi wasiyar ne ya ƙyale sa. Haka.
To wannan Imam Ali salamullahi alaihi ya koma gida, sai zamanto su kamar khalifa na farko, shi Abubakar, ya yi da iga halin da aka jefa Sayyida salamullahi alaiha, sai ce to gaskiya shi zai zo ba ta haƙuri, saboda an riga da yadda aka yi mata da shauransu.
Na'am. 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 Na'am, wato irin wannan, wato abun da ma bai iya faɗuwa, irin abun da aka yi
Ba iya faɗuwa. Wannan abin da duk na faɗa duk na yanke ne sosai, saboda abin da baya iya faɗuwa musamman a nan, saboda da yawan su wasu mutane su suna ganin ana faɗin wannan abin ne sai su ga kamar ana so a ce musu su ƙi wani ne.
Na'am.
La, ana so ne a gaya maka haƙiƙa abin da ya faru.
Na'am.
Karatu ne ake kai ma sai ka je ka duba.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne ba?
Kuma yana da kyau ya kasance da mutane su ma a koma a yi karatu. Kuma bibiyi littattafai, wannan zaurukan da aka basu a koma A je wurin malamai.
A koma a yi A koma su. To sai da salamullahi alaiha take cewa da lokacin suka zo, kamar shi Abubakar khalifa na farko ya zo ce a ya zo zai bai wa Fatima salamullahi alaiha haƙuri.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa, sai da salamullahi alaiha take cewa da ya nemi izinin ta ce ita ba ta izini shi. Suka zo tare da Umar bin Khattab, suka zo gurin Imam Ali. Imam Ali alaihi salatu wasalam ya ce suka nemi ya musu izini iso gurin Sayyida salamullahi alaiha.
Wato ma'ana kamar dai su kamun kafa da shi.
Suka kamun kafa da shi.
Haka.
Sai Imam Ali ya ga Sayyida take ce masa ita ba za ta yi musu magana ba ko su yi, amma gida gidanka ne, ni ko matanka ne, idan kana so su shigo su shigo. Imam Ali alaihi salatu wasalam ya ce su shigo.
Suka shigo lokacin ya zo, suka zo suka yi mata magana, suka ce mun ji manzon Allah yana cewa fishin Allah yana cikin fishin Fatima salam, saboda haka nan mun zo mu nemi yardarki ne da shauransu. Sai kawai ta juya gaba, ta juya. Wannan Bukhari ya kawo, ya ce har ta mutu bata sake musu magana.
Na'am.
Wannan abin da ya faru kenan.
Haka ne.
To saboda yanayin lokaci za mu karanta wani abu da tarihu Yaqubi da Mas'udi, saboda wannan abin da muka karanta shin ya faru ko bai faru ba, ga wayannan bayan Allah din mu nemi shaidar su akai.
Na'am. Na'am.
Mas'udi ya kawo magana, wannan tarihu Yaqubi ne, a Murujin Zahab ne, Murujin Zahab ne na Mas'udi.
Na'am. Na Mas'udi, na'am.
Aha. Ya kawo maganar Abubakar lokacin da izo wafati.
Haka.
Yana cewa shi bai yi baƙin ciki ba sai akan wasu abubuwa guda uku.
Haka.
Ike cewa ban so na aikata su ba.
Na ma'ana kamar yayi nadama kenan.
Ya yi nadama akan wasu abubuwa guda uku, yana yin baƙin ciki akan su.
Haka. Na'am.
Bai so ya aikata su ba.
Na'am.
Sai ike cewa wadittu anni taraktuha, na yi kwaɗayin ina ma na basu. Fodittu anni lan akun fatashtu baita Fatima salamullah, na yi nadamar yadda na sa aka yi binciki gidan Fatima ta Zahra salamullah alaiha, aka shiga gidanta, aka ce na yi nadamar wannan.
Na'am.
Wannan malamin ahlus sunna ya kawo alura. To ba shi kadai ba, saboda za mu bi abun kan lokaci, gashi za mu kawo magana kan wafatin da ta yi abun nan. Wannan akwai a tarihul Yaqubi.
Yakubi, na'am.
Yaqubi a cikin tarihinsa shi ma ya kawo wannan magana din.
Na'am.
Abdurrahman bin Auf shi sahabin manzon Allah ne.
Na'am.
Ya je duban khalifa.
Na'am.
Sai yake ce masa, sai yake cewa da khalifa ɗin yake ce masa na yi baƙin ciki akan wasu abubuwa guda uku. Daga ciki shine yake cewa na yi baƙin ciki yadda na yi nadamar yadda aka binciki gidan Sayyida salamullahi alaiha.
Na'am.
Ice na yi baƙin ciki walau kana aghlaq alal harbi, ko da ko sun kulle gidan nan ne suka ki fitowa don su shirya su zo su yaƙi, na yi baƙin cikin yadda na sa aka binciki gidan da haka da wannan kaifiya din da yadda aka yi mata.
Wato abin da aka je aka yi mata a Na'am.
Da abin da aka je aka yi mata a gida. Wannan shi ma malamin sunna ne. To abin da nake so wannan kadiya din maganar kaga tun da har ga su malaman sunna sun kawo ce ne an yi ta, ba mu ne ba akwai magana ce muke faɗa ba.
Haka ne.
To wannan kenan, mu tafi gaba. To sai shirya Sayyida salamullahi alaiha da kuma binne ta da rashin lafiyan da take ciki. Dama mun ce tana cikin rashin lafiya.
Wato tun daga wannan rashin lafiya har zuwa in shahadan nata.
Har zuwa ga shahadar nata.
Na'am.
Yace thumma inna amiral mu'minin Ali alaihi salatu wasalam kana yumarriduha bi nafsihi wa tu'inuhu ala dhalika Asma'u binti Umais sirran.
Na'am.
Ice Imam Ali alaihi salatu wasalam shine yake wato duba ta kamar jinyarta, yake jinyarta da kuma tana taimaka masa.
Na'am. Na'am.
Wace take masa taimako akan wannan, akan jinyarta ta shine ita ce Asma'u binti Abi Umais.
Na'am.
Ita Asma'u binti Abi Umais ba mu da lokaci da mun dan ba da kissa ta kaɗan, amma ita matar Ja'afar ce dan Abu Talib, dan gidan shi kuma Ja'far kane ne na Imam Ali salamullahi alaihi, Dan uwan Imam Ali.
Na'am. Dan uwan Imam Ali.
To lokacin da yayi wafati, yayi shahada a yaƙin Mu'tata, sai zamanto sai abin ne aure ta, sai Khalifa Abubakar ya aure ta.
Na'am. Na'am.
To tana ƙarƙashin Khalifa Abubakar ne lokacin take zuwa jinyar Sayyida salamullahi alaiha.
Na'am.
To a lokacin da shi khalifa ya rasu, domin shi Abubakar ya yi shekara 2 ne a bayan manzon Allah Da wata 4 ya koma zuwa ga Allah.
Na'am, da wata 4. Na'am. Na'am.
To sai ya zamanto ita wannan Asma binta Abi Umar sai Imam Ali ya aure ta.
Na'am.
Saboda haka yana da ɗa shi Abubakar yana da ɗa da ita, sunansa Muhammad.
Na'am.
Sai zamanto lokacin da ya aure ta, ta zo mishi da Muhammad din ibn Abubakar gidansa.
Da Muhammad. Na'am. Haka.
Sai zamanto Imam Ali shi ya raine shi, ya riƙe shi, ya zama kuma dakaru ya zamanto dakare daga cikin dakarin Imam Ali alaihi salatu wasallam.
Wato ya zama kwamanda cikin kwamandojinsa.
Kwamanda cikin kwamandojinsa.
Na'am.
To sai zamanto ita ce da ita Asma binta Abi Umais dawa da Imam Ali su suke jinya Sayyida salamullahi alaiha.
Na'am.
A lokacin Sayyida tana ta kuka, tana ta kuka, su kuma mutanen Madina suka zo suka ce ai ta dame su da kuka, lalle ta fita, lalle ta shiru.
Imam Ali alaihi salatu wasalam sai ya gina mata wani gida da ake ce masa Baitul Huzun, ya gina mata take abin nan. To har mala'iku su suka zuwa, suka mala'iku da kuma Maryam ɗan Imran, babar Annabi Isa, takan zo takan zo ta tallafa wa Saida ta kuma abin nan ɗinta, ta rarrashe ta, ta ɗebe mata kewa, saboda duk kowa ya guje ta sai wa'annan ɗin nan.
Na'am. Mahaifiyar Annabi Isa kenan, na'am. Lallashe ta.
Saboda haka ila an hadarat wafatu, ila an hadaratul wafat, har sai da wafatin ta zo.
Na'am.
Sai ta yi ma Imam Ali alaihi salatu wasalam wasiya, fa wasathu, ta yi mashi wasiya ya waye da bi ay ya dafin halailan, ya akan ya binne ta da daddare, wai ufa kabaruha, a kuma goge kabarinta, ya zamanto wato ba alamarsa.
Na'am. Na'am.
Ta ce wala ya haduru inda ta jahiziha wa salati alaiha, kadda ya zo, kadda su zo gurin haɗa ta da kuma sallah kanta, duk wa'annan da suka fusatar da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka nan Imam Ali alaihi salatu wasalam lokacin da Saida salamullahi alaiha ta yi wafati, sai zamanto Imam Ali salamullahi alaiha ya zo shine mata wanka tare da wannan ita Asma din.
Na'am. Na'am.
A lokacin da ya zo ya mata wanka, sai ga jini na zuba a jikinta, ya ga sawun bulala duk jikinta, ya ga kusa, alamar kusa a jikin jikinta.
Wato inda raunin yake.
Saboda haka da yana, saboda yana za ta koma gurin manzon Allah ne. Imam Ali da gonan fa baka buka an aliyan, ya daga sautinsa da kuka, ya daga sautinsa da kuka saboda ganin wannan alama din.
Na'am.
Miqdad ya jiyo, saboda su suna waje, saboda su Miqdad da su aka zo wajen abin nan jana'iza, da su aka yi jana'iza Saida.
Na'am.
Ya ji wannan kukan na Imam Ali, sai ya zo yake tambayi Imam Ali, sai Imam Ali yake bashi labarin ga abin da ya gani, ga abin da ya gani.
Na'am.
Saboda haka nan suka fito lokacin da Saida salamullahi alaiha ta yi wafati, da ke abin dole mu tafi da shi a hakan. Lokacin da ta yi wafati, sai zamanto an haɗu cikin waɗanda suka zo wajen jana'izarta, shine Imam Ali alaihi salatu wasalam shine mata sallah da daddare.
Na'am.
Ba wanda ya zo cikin jana'izarta sai keɓaɓɓun mutanensa.
Na'am.
Daga ciki akwai mutanen Banu Hashim, sannan akwai Imam Hassan da akwai Imam Hussein da kuma Aqil da Abdullah ibn Jafar da Salman Farisi da Abudhar da Miqdad da Ammar da Huzaifa da Buraida da Abbas da kuma wabanahu da 'ya'yan Abbas, shine akwai Fadl bin Abbas da Abdullah bin Abbas da kuma Abdullah bin Mas'ud da Usama da Zubair bin Awam da kuma 'ya'yan Imam Ali alaihi salatu wasalam mata da kuma wasu mata daga cikin Qurayshawa.
Na'am. Da Abdullahi, na'am. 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 Na'am.
Su suka tafi, aka je aka kai Saida salamullahi alaiha.
Na'am.
A lokacin da Imam Ali alaihi salatu wasalam ya ɗauke ta zai kai ta kabarinta, yana zuwa ina cewa assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya nabiyallah. Yake cewa, yake sallama ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ita ce amanar da ka bari a tsakaninmu. Ina shaida maka mutanen nan ba su kiyaye wannan amanar ba.
Na'am.
Mutanen da ka tafi su bari sun ci amanar ka. Imam Ali alaihi salatu ina faɗa su sahabbai suna kuka. Imam Ali alaihi salatu wasallam yake cewa ka bar Fatima ta, amma ta zamanto an yasar da ita, an dake ta, an mata kaza, an mata kaza.
Na'am.
Ina lissafa, ina lissafa sahabbai duk wannan abin da aka yi mata, sahabban suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka.
Duk wayannan abubuwan da aka yi mata. Haka.
Wannan abin da Sayyida salamullahi alaiha ta haɗu da shi a cikin yar manzon Allah, ta haɗu da shi a gurin musulmi waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Kuma suka ga manzon Allah kuma suke tare da manzon.
suke tare da manzon Allah. Wannan jama'a ba hadisi ba ne, ba magana ce wacce take wani ne ya kirkiro ta ba, abin da ya faru ne haka ne.
Waƙi'iya ce, wato na tarihi wanda tarihi ya tabbatar da haka.
Waƙiya ce, abin ya faru, tarihi ya tabbatar da haka. Tarihi kuma gaba ɗaya dukkanin musulmi. Sai dai yau mutum naka ya rage, kana tare da wanda suka yi wa zuriyar manzon Allah wannan ne, koko ka baka tare da, koko kana tare da Fatima ne wanda aka zalunta. Allah ta'ala yana cewa Alqur'ani wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar, kada ku karkata zuwa ga wayannan da suka yi zalunci, to ko wuta za ta shafe ku. To wannan abin da ya faru ga Sayyida salamullahi alaiha take Don haka nan akwai Abdullahi bin Zubair. Shi Abdullahi bin Zubair ɗan gidan Zubair bin Awwam ne. Shi ma a lokacin da ya zamanto yana mulki a Makka, saboda lokacin Banu Umayya daular ta rabu, ta musulmi ta rabu kaso uku. Akwai daular Kufa ta su Mukhtar Thaqafi, akwai daular Madina, bo daular kai Sham ta si Yazidu bin Muawiya, Akwai daula a Makka ta Abdullahi bin Zubair.
Yazidu Muawiya. Abdullahi bin Zubair.
To Abdullahi bin Zubair, amma Muhammad bin Hannafiya wanda yake dan gidan Imam Ali ne, shi a Makka yake ibadarsa da shauransu tare da 'yan uwansa Banu Hashim, in banda Imam Zainul Abidin da yake shi ko Madina, amma 'yan uwansa Banu Hashim su ma suna cikin garin Makka. To Abdullahi, oh, shi Abdullahi bin Zubair ya tattara wa'annan Banu Hashim ɗin, ya hura wuta zai saka su a ciki. Da ɗan uwansa Urwa ya masa magana, sai ya ce ai ba shi ne fara yi ba. Ƙona Banu Hashim ce dama
Dama an riga, dama ya gabata.
Ya gabata. An lura da wannan. To abin da sai ka tambaya cewar ni ban san al'umma yadda ake ganin manzon Allah ba, san manzon Allah da ake da gaske ne ko da baki ne? Idan har da gaske ne, ya za a yi ka raba Sayyida salamullahi alaiha, Sayyida Fatima da manzon Allah?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Kamar da kai ita Sayyida salamullahi alaiha, irin san da manzon Allah, bayani ya gabata tun da wannan zama ne aka kusan sati ana yi bayani, malamai sun yi bayanin yadda manzon Allah ya ɗauki Sayyida salamullahi alaiha. To wannan yadda manzon Allah din ya ɗauke ta, ina ma a ce an ƙyale ta ita, ba a taɓa mata komai ba, an watsar da ita ne haka. To amma me ya kai duka? Me ya kai zubar da ciki? Me ya kai ƙona gida? Me ya kai kisa? Me ya kai mari?
Duk ba wanda ba a yi mata ba.
Duk ba wanda ba a yi mata ba. Kuma zuwa ya suka yi al'ummar musulmi waɗanda suka yi imani da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana Imam Ali salamullahi alaihi su iya tafiya a cikin garin Madina, sai wani mutum sai ya ga wata lambu, sai yake cewa mamakin kyan wannan lambun. Sai manzon Allah ya ce kana da irin ta cikin gidan aljanna. Wannan ya zo cikin Mustadrak ala Sahihai na Hakimun Naisabur. Ya sake ganin wani irin hadika lambu, ce tana da kyau. Manzon Allah ya ce kana da sama da ita aljanna. Duk wacce ya gani har sai suka je guda uku, sai manzon Allah yake ce masa isa kuka. Iga ina ko ice masa me ke faruwa? Ice ad-daga'in fi sudur ummati la yabduna halakum illa ba'di. Ice wata keta da ke cikin zuciyar wa'annan al'umman nawa ba za su bayyana muku ba sai da bayana. Amma Imam Ali abu ɗaya tambaye, ice ya addini na? Ice fi salamatu dinik, addinin kalami lafiya lau. Wannan wane ne a tarihi malam? Wane ne wani mutum ne yake inkarin an zalunci zirar manzon Allah? Babban dalili da zai ce maka duk wannan maganar yau ina kabarin Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, wa isa inda yake?
Na'am. To Allah shiga wata malam, da yake sura minti 4 ne baki ɗaya, sai a yi ƙoƙari a tattara duka bayanan sai ya kasance insha Allah cikin minti 4 ma abin nan ƙwarai da
Shi bayanin da muke yi wannan bayani ne wanda yake na wato na ɗan lokaci. Saboda haka yan uwa da budda yake bai mutane shawara su je su yi karatu su duba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Su je su duba. Wannan shine abin da ya fi komai muhimmanci, mutum ya je da kansa ya duba ya ga cewa wannan abin da aka faɗa haka ne ko ba haka ba. Sannan abu na biyu, mutane su san girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Idan suka kalli girmansa sai su ga cewa wata ya ce yau ya haifa ya tafi ya bari, wacce aka yi masa gori, sai Allah ya wanke masa hawaye da baya da ita. Aka ce masa abtar, mai yankakken baya, idan ya mutu ma ba shi da kowa. Ko haka?
Baya da magaji.
Ba shi da magaji.
Na'am.
To malam sai ya zamanto bayan ya koma, kafin ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ce to inna a'tainakal kautsar, mu ne muka mun baka kautsar, ga ta nan.
Alkausara.
Alkautsara.
Na'am.
To wannan alkautsara din da Allah ta'ala ya biyo manzon Allah, ita ce ta rasa yadda za ta yi a bayan manzon Allah a cikin musulmin da suka yi imani da manzon Allah. Ita ce take yawo take cewa ya Allah, ya Ubangiji, ajil wafati, na rasa yadda zan ka ba kashe ni ka ɗauki raina dai babu yadda zan yi. Ita ce yau jama'a ku kalla, ita ce ta nemi haƙƙin da manzon Allah ya tafi bari aka hana ta. Ita ce ta nemi gadon manzon Allah aka ce ba ta da gadonsa.
Ita ce yau wasu suka je gidansa suke neman tsira, aka danna wa gidan wuta. Ita ce aka mara, ita ce aka zuban da ciki. Yar manzon Allah, musulmi wanda suka ce sun yi imani da manzon Allah suka yi wa yar manzon Allah haka nan. Kai mai kallo, kai mutum, ka je ka duba, ka tsaya kai tunani, domin komai da kowane ne mutum iya cin albarkacin manzon Allah ne. To wannan abin da aka yi wa yar manzon Allah ne.
Ƙwarai da gaske.
Kai mai kallo, mai yi tunani, ka je ka yi tunani kai da hankalinka.
Yawa, a matsayinsa na musulmi.
A matsayin ka na musulmi.
Kuma wanda ya imani da manzan Allah.
Wanda ya imani da manzon Allah. Saboda yawan gaske zaka ga mutane, musamman wasu malaman, zaka ga suna kasuwanci ne da cewar ma ka ji suna, amma in ka taɓo musu cewa ai ga abin da aka yi manzon Allah, a kuma kana magana su ce maka kai dan shi'a ne. Ya kamata kai ma in dai dan shi'a ne yake da mayata san annabi da ayan manzon Allah, kai ma ya kamata ka zama dan shi'a, ka yi mayata san annabi da ayan manzon Allah.
Na, inda yana son annabin da gaske ba.
To ba surutu ba, ba amfani da zihniya ɗin jahilai ba. Wannan shine a taƙaice abin da za mu ce, don ba mu ƙare ba, ko ba za mu ƙare ba.
Haka ne. Haka ne.
Musamman magana akan Fadak ɗin nan, magana ce mai tsawon gaske.
Haka ne.
Musamman magana akan wannan da yawa sai dai haihuwa akai. Ba mu da yadda in muka ce mu ba abin daki daki, to da ina ba ma lokacin ba ma, yana da kyau watanni ne za mu ɗauka, ba ma ko shekara ana maganar nan guda ɗaya.
Haka ne. Lokacin ma ba zai yi ba. Haka ne. Haka ne ƙwarai.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka yi.
To ilahi.
Kuma muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Kuma Allah shirye mu, ya shirye al'umman mu gaba ɗaya, ya tabbatar da mu akan biyayya ga zuriyar manzon Allah.
Ilahi. Na.
Kuma muna tawassuli da wannan ranar da kuma Saida salamullahi alaiha da jininta da aka zubar, ya kwato mana jagoran mu Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah.
Sallallahu alaihi. Hafizahullah. To insha Allah. To. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillahi, a wa'innan wato zaman maki da ya kasance mun kwashi kwana 6 kenan, to yau shine zama na ƙarshe, kuma alhamdulillah malam ya yi mana bayani na ƙarshe. Daman kamar da malam ya faɗa, to daman abin ana yin sa ne saboda lokaci kawai. To kuma lokacin iya abin da ya iya bayarwa kenan, abin da aka iya samu kenan. Kuma kamar malam yanda ya kira, muna fata insha Allah yan za a koma a je a bincike kuma a yi karatu a gane cewa to menene hakikanin abin da ya faru a bayan wafatin manzan Allah, wato hakika a tarihin musulunci menene ya faru. To insha Allah in aka duba to za a duk samu irin wayannan abubuwa da insha Allah ta'ala. To kamar yadda aka saba insha Allah za mu tafi hutu, in mun dawo kuma za mu dora kamar yadda aka saba insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.